Rahmatullahi ta'ala barakatu, yan uwana al'umma musulmin duniya. Sunana sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad bin Muhammad Lakwandawi, sarkin Adar Azawar na ƙasan Jiwa, Sardaunan Daidai. A wannan rana 16 ga watan 5 shekara ta 2025 meladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata daidai da 25 ga watan Jumada Ula, wanda zai kira kuma in sanar da al'ummar duniya a yau ni na bar tafiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, domin Izala ta zama mana balbalin bala'i, ta zama da annoba. A yau na yi ritaya, domin ni ban san alherin Izala ba, sharrin Izala na sani tun ina yaro dan shekara 18. A Izala ta man sharri tun lokacin mulkin shugaban ƙasa Malam Muhammad Buhari, wanda ban da riga mai kyau, ban da wando mai kyau, ban da hula mai kyau, ta ɗauko 'yan sanda daga ƙasar Sokoto, inda aka kama da cewa ina da injimin buga kuɗi lokacin Janar Buhari yana shugaban soja. Na bar ƙasar Sokoto na dawo jihar Niger, nan ma Izala ta biyo ni ta ƙulla man sharri daga na yi belin limamin Mai Tumbi, inda ake son a ƙwace masa masallaci, wanda Izala ta haɗa kai da tsohon gwamnan jihar Niger, Injiniya Abdulkadir Kure, suka ce ni ba ɗan Najeriya ba, ni ɗan Nijar ne, ni ɗan ta'adda ne. Da wannan Izala ta yi amfani aka rusa gidana ɗaki 48 da makaranta da masallaci, wanda yake za ginin yana nan an ba ƙungiyar Izala ta gina makaranta. A duk wannan ban ƙare ba, a shekara ta 2018 Izala ta yi ƙungiya, an tara hanyar gidana da manufar a yaƙe ni duka a gidana. Ba zan manta ba, Izalan ma ta sake yin ƙungiya shekara ta 2000, inda na so doki daga Azawar a jamhuriyar Nijar, na hau doki, aka haɗa kai da shi sarkin garin, wannan sarkin na garin namu, inda Izala ta yi yunƙuri da wasu shugabanninta cewa ɗan talaka da doki, ɗan sarki ba doki, inda Izala ta yi amfani da damar taiman sharri, inda aka zo aka kai ni aka tsare, sai da na yi sallah a gidan yari a jihar Zamfara. Duk wannan ta wuce, ban tsallake sharrin Izala ba, na dawo FCT Abuja, Najeriya, inda na sai gidan dambe a garin Daidai, na gina masallacin Juma'a na ba ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda yake an buɗe wannan masallaci. A babban limami Sheikh Abdulrahman Yahaya Haifan shi ya yi ba da sallar Juma'a wannan rana. Sheikh Kabiru Haruna Gombe su suka yi wa'azi a wannan rana, inda yake ƙara man ƙarhi da cewa Allah ya ƙara mana ire-iren sarkin malamai waɗanda suka damu da addini, suke gina addini. Ban tsallake sharrin Izala ba, a kwalba ko ke hake da sauran sharri. Limamin da aka kawo man a wannan masallaci shine Malam Nasir Azzabawi. Ba a yi wata 6 bai ƙoƙari in bashi gida, in bashi mota, da ban bashi ba, wanda ya taiman bita da kulli, ya haɗa kai da wani babban malamin sa wanda yake ce ma Dr. Muhammad Isaka Nuhu, wanda ke can Tudun Nasarar Yuta na Madalla, wani masallaci da Malam Muhammad Yusuf ke wa'azi, yana wa'azi a Madalla, yana wa'azi a Otako, yana wa'azi a wannan masallaci Yuta na Madalla, inda suka yi ƙoƙarin ganin baya gare ni, Allah ya tsallakar da ni. Sai da muka shekara 7 da ni da su muna shari'a, da bala'i ya bala'i suka nemi a yi sulhu, an haɗa da wani kwamishinan 'yan sanda a jihar Niger, wani CP Dan Malam. Ran da aka yi yunkuri za a haɗa kai da DSS a kashe ni, a ranar Allah ya aiko ma CP Dan Malam transfer, aka ɗauke shi a wannan gari, wani inyamuri aka kashi daga Jos Plateau, ya ce wannan bawan Allah, aka ce masa matsala ne na masallaci, ce a baya haraka akan matsalar masallaci. Duk da wannan ya sallame ni. Har yanzu haka ban rabu da sharrin Izala ba, ba ko ke hoke da sauran sharri. Izala ta raba mu da uwayenmu, ta raba mu da malamanmu, ta raba mu da shugabanninmu, ta kuma mana sharri iri daban-daban. Yanzu haka ina da kes a kotu uku dalilin waɗannan ƙungiyar Izala, waɗanda suke ma ɗana tsirara, suke mai bidiyo a ƙofar gidana, suka ce ɓarawo ne, ba same shi da komai ba a nan Abuja. To ni shari'a bana tsoron shari'a, na san gidan yari, na san gadiran ɗan soja, na san police cell. Saboda haka ina gaya ma duniya na yi ritaya daga tahiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma Izala ta ce mu kafirai ne. Wannan malami Malam Muhammad Isa Kanu ya ce ni matsafi ne, ina mu'amala da aljanu, wanda yake wannan dalili na sa Izala na sake gina wani masallaci na biyu a cikin garin Dakwa, a nan Tudun Nasara, bayan na je sallah masallacinsu, wanda suka hana a banni in shiga masallaci, domin in ni yunƙurin shiga da ƙarfi da yaji, wannan ne za ta haddasa fitina a cikin wannan gari. To saboda hangen nesa ban shiga wannan masallaci ba, na je na gina nawa masallacin, wanda yake shugaba Malam Abdullahi Balalo ya sani.
Malam Awal Mai Gaskiya ya sani, da kuma dukkan shugaba Kabir Haruna Gombe ya sani, wanda yake na bada wannan masallaci. Yanzu haka limamai na gaba ɗaya limamai ne na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan malami zan sa maku maganganun da ya kuji abin da yake faɗi a kaina, wanda yake ko a sahun sallah ba ta haɗuwa da shi ba.
Ka san masallacin bakin titin masallacin Tumana Fadwa za ta Abu Kuhafa?
Eh, na san ta da kyau da kyau, na san.
To an ga masallacin ya so a rufe, Izala in ta karɓi wancan nashi sai ta rufe wannan, sai business center a gurin. To sai a ce masallacin su sun masa rajista da GAC. Aka yi ta zuwa har wajen 'yan sanda su DPO, wannan masallacin suka yi nasara.
Na'am, da shi.
A ƙarshe ma limamin da Izala suka turo, Malam Azaba, ka san shi ai.
Eh, na san shi.
To zan turo maka lambar da ka samu cikakken bayanin yadda suka ce sai ka yi masa tsiya tsiya na tsiya da walakanci ma ya kore shi. Bayan ya ci masa zarafi. Wato mutumin ban ma so ni ka haɗa alaƙar ka da shi ne. Saboda na farko dai matsafi ne.
Ma
Don ka san matsafi ne.
Okay.
Yawwa, matsafi ne don ka sani. Kuma yana mu'amala da aljanu.
Yana mu'amala da
aljanu. Sannan maganar sunna da yake ƙarya yake. To bari in baka brief. Da ya zo sai malam Sabin yake malam ka man ya riga ya shigo.
Shi wannan malami sanannen malami ne a nan yutan na Madalla, waɗanda suke fafutukar kawa gwamnatin musulunci, waɗannan mutane da aka koro daga Dar es Salaam suka zo nan yutan na Madalla, ana kira anguwar Tudun Nasara ko kuma Afghanistan a jihar Niger, wanda suke kilamin da jihar Niger ne, amma wurin Abuja ne, FCT Abuja, domin ina takarda daga National Boundary Commission inda suka tabbata min wannan wuri ba Niger bane, Abuja ne. A dalilin wannan da kuma wasu dalilai na sa na yi ma Izala tawaye. Dama Izala karambani na sa na auro ta, nama Izala saki 19, amma ina nan akan tafiyan kitabu wa sunna. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. A bayan wannan, yanzu haka a cikin wannan shekaru da muke ciki, yanzu ina da shari'a da mutanen Izala a cikin garin Dakwa, inda aka tara ɗana Muhammad Qaribullahi a ƙofar gidana, aka kama shi, aka yi mai tsirara, aka yi mai bidiyo cewa ɓarawo ne, ba a same shi da komai ba. Aka kai shi kotu, ko da FIR ba babu, ko ta sallame shi. To wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba na tsoron shari'a, domin shari'a waɗanda ke cin riba shari'a su ne lauya da alƙali. Da lauya da alƙali suke cin riba shari'a. Ni kuma na yarda da in yi shari'a da maƙiyina in zama tsirara. Shi wannan malami akwai ɗan sanda wanda yake shine Yuyu Shehu Ambursa, shi ya mana iyaka da shi da suka ga bala'i ya musu yawa. Babu ran da ba mu zuwa kotu tun daga Attana har zuwa ranar Juma'a. Da wuta ta wuta suka nemi Yuyu Shehu Ambursa a matsayinsa.